An gudanar da wani gagarumin taya murna da karramawa domin girmama Ambassador Hafizu Aminu Ɗaiba, wanda ya sami lambar yabo ta karramawa daga ƙungiyar Wazobia Conflict Resolution and Peace Advocacy Initiative. An shirya taron ne ƙarƙashin jagorancin Kadin Mauludin Nabi, Alhaji Malam Madaniyu Mu'az, tare da Alhaji Abba Aliyu Rimin Dako da sauran makusanta, inda taron ya sami halartar manyan baƙi daga sassa daban-daban na al'umma. Daga cikin mahalarta taron akwai Imam Barista Habibu Ɗan Almajiri, wanda ya gabatar da jawabi mai cike da girmamawa da fatan alheri, inda ya bayyana cewa Ambassador Hafiz Aminu Ɗaiba ya cancanci wannan karramawa bisa ayyukan alheri da gudunmawar da yake bayarwa wajen zaman lafiya da hidimar addini.
Tsayawa shiga ƙungiyoyi iri daban-daban daban da yaɗa alkhairi a ko'ina aka yi shi, za a ji shi ta bakinsa. To, babu shakka sun yi dogon tunani kuma sun yi abin da ya dace, kuma sun aje ƙwarya a gurbinta. Muna musu fata Allah ya saka musu da alkhairi.
Sauran manyan baƙi da suka samu halartar taron sun haɗa da Ambassador Dr. Hajiya Umaimatu, wadda aka fi sani da Uwar Marayu, wanda ta ce Ambassador Hafiz Aminu Ɗaiba ya cancanci dukkanin karramawa da girmamawa da aka yi masa.
Malam Hafizu, hakika duk abin da aka yi wanda ya fi wannan ma za a yi masa. Insha Allah ya cancanta. Duk abin da kaga an mutum yanzu, kamar yadda ake cewa ba dabba ake kiwon mutane. Ana nan ana lura da takun kowanne ne, yadda yake zuwa yake dawowa. To shi ne za aka gani, aka hango, aka duba. Ai ba yanzu aka yi ta tunanin abun ba, an daɗe ana dubawa har aka tabbatar lalle ya cancanta a yi masa wannan abu.
Sauran manyan baƙi da suka samu halartar wannan taro na karramawa sun haɗa da shugaban ƙabilar Ibo, Sarkin Ibo na ƙasar Hausa, shugaban ƙungiyar Wazobia, Dr. Suleiman Garba Marafa, Alhaji Ahmad Idi Sumaila da Malam Shehu Tasu, tsohon mataimakin kwamandan Hisba. A yayin taron, mahalarta sun jaddada cewa karramawar da aka baiwa Ambassador Hafiz Aminu Ɗaiba ta samo asali ne daga doguwar hidimarsa ga al'umma, musamman wajen hidimar Alƙur'ani mai girma da kuma ƙoƙarinsa na inganta zaman lafiya da haɗin kai. Da yake mayar da jawabai, Ambassador Hafiz Aminu Ɗaiba ya nuna matuƙar godiya da ƙungiyar Wazobia da dukkan mahalarta taron, yana mai cewa karramawar da aka yi masa za ta ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da ayyukan alheri na hidimar al'umma.
Ina gode wa dangina da 'yan uwana da abokaina. Babu shakka an min dukan alfarma. An min dukan alfarma. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya muku tukuci da soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zo wannan wuri, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
A ƙarshe, mahalarta taron sun yi addu'ar Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon rai da ɗaukaka da ikon ci gaba da yi wa al'umma hidima. Aminu Aminu Ɗaiba, FBM Hausa International.